Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Kafta. Yawwa. Yawwa. Dawo. Yayi. Yawwa.
Ci gaban darasinmu na yadda ake haɗa siddabaru a application mai suna KineMaster. So ina fatan darasukan da suka gabata a baya na siddabaru kun ji daɗin su ko kun gwada su kuma kun yi amfani da su, domin kuwa mun samu comment ɗinku kuma mun ga irin gudunmawar da kuka bamu, kuma mun ga irin yadda kuke son bidiyo. Saboda haka ne ma ga ya dace mu ci gaba da kawo muku irin wannan bidiyo. To a yau siddabarin da za mu muku wani siddabar ne na yanda za mutum rabin mutum zai taho, rabin mutum shi ma ya sake tahowa, sannan sai ya haɗe. Saboda haka yanzu kamar da yanda na nuna muku bidiyon a baya, da haka yanzu mu je kan aiki. Da farko za ku ɗauko application mai suna KineMaster. Already dama ku riga da kun ɗauki bidiyon naku. Sai KineMaster dama mun riga da mun faɗa muku tun farko za ku nemo ta. To sai mu buɗe ta, ita ce wannan kamar haka. Mun ajiye muku link ɗinta tun a darasin baya, amma a wannan ma za mu ajiye muku. To sai mu shiga wannan gun plus ɗin. Bayan mun shiga za ta buɗo mana cikin nan kamar da yadda aka saba. To sai mu shiga media. Da zarar mun shiga media za ta kawo mana dukkanin bidiyon. To sai mu je kan bidiyon da muka ɗauka kenan, wannan bidiyon namu wanda muka ɗauka. To za mu je folder da muka ɗauka ne, misali na camera, sai mu je sai mu ɗauko wannan bidiyon namu kenan. Saboda haka bari mu je mu duba shi wannan bidiyon namu. Yawwa, wannan shine bidiyon namu. So bari, wannan ba shi bane, bari mu goge. Akwai wani. Sai mu duba bidiyon a hankali, bidiyon da muka ɗauka irin wanda nuna muku a baya kenan. Bari mu ga ko wannan ne, wannan ma ba shi bane. Bari mu je. To ku already za ku iya kai shi folder da za ku same shi kai tsaye. Yawwa. Ke tunanin wannan ne, bari mu gani. Wannan shi ma ba shi bane. Wannan ba shi bane, akwai saboda mun yi ɗaukan ne, mun ɗan ɗauka da yawa ne, kuma kala uku muka ɗauka. Dole mun zaɓi wanda muka ga ya ɗan fi kyau. Ke ga wannan ne. Yawwa, wannan shine bidiyon. To za mu ɗauko shi kamar haka. Yanzu bari mu fara rage mar. Kun ga
Kafta.
Kun ga yadda aka yi ɗauka?
Yawwa.
Gashi nan kun ga ya zo ya wuce haka.
Yawwa. Dawo.
To bari mu cire, sai mu shiga nan. Bari in kuma ka taɓa kan bidiyon haka sai mu shiga nan wajen volume, sai mu cire volume ɗin. To sai mu gwada playing ɗinsa. Mu gani. Wannan shine ainihin bidiyon, ga nan ya taho nan. Kun ga ya taho haka ya ɗan ɗage hannunsa. Sannan kuma sai ya sake dawowa nan ma sai ya sake tahowa kamar haka. Yawwa, sai haka kuma sai ya taho. To shi kenan ɗaukan kenan. Saboda haka yanzu za a haɗa siddabaru. To sai mu ɗan yi playing ɗinsa mu ga daga ina bidiyon ya fara, daga inda ya fito. Yawwa, to daga nan sai mu taɓa kan bidiyon, sai mu ɗan rage shi kamar haka, daidai inda ya fara fitowa nan haka za mu bar shi. Yawwa, yawwa, kamar haka. Yawwa, to kamar nan sai mu sake playing na bidiyon. Gashi nan za mu je zai tafi, to sai ya je daidai inda zai dawo, zai dawo kenan, sai mu tsayar da bidiyon. Yawwa, kamar nan sai mu yi haka daidai inda zai taho zai fito. Yawwa, kamar nan. To sai mu taɓa kan bidiyon kamar haka. Bayan mun taɓa sai mu taɓa wannan wajen almakashin. Idan mun taɓa sai mu ga inda aka rubuta split at play head, sai mu taɓa shi kamar haka. Yawwa, to yanzu gashi nan mun taɓa. To sai mu yi good, mu taɓa wannan good ɗin, sai mu ɗan yi playing ɗinsa daga nan kamar haka. Bari ku in ya zo nan kamar nan. Yawwa, inda zai juya in nan, to daga nan za mu ɗan tsayar bidiyon. Za ka ɗan ja shi kaɗan ta hanyar amfani da hannunka.
Yawwa, kamar haka misali. Ɗan dawo farko dai. To mu ɗan yi playing ɗinsa haka. In ya taho ya zo kamar nan haka, to sai mu ɗaya kaɗan tsayar ya kaɗan taɓa kamar dai. Yawwa. To kamar haka ma misali a barshi kamar haka, sai ka taɓa kan bidiyon, sai mu sake taɓa wannan almakashin, sai mu shiga split at playhead nan kamar haka. So yanzu sai mu dawo farko kenan, sai mu zo mu taɓa wannan bidiyo na farko wannan kenan, sai mu yi haka. Bayan mu yi haka sai mu taɓa wannan ɗigo guda uku na gefen nan gashi, za mu taɓa shi, sai mu taɓa inda aka rubuta duplicate as layer, sai mu yi haka. Yawwa, to idan mun yi haka yanzu sai mu taɓa kan ainihin na saman bidiyon, ba wannan na ƙasan ƙaramin ba, na saman kenan wanda muka taɓa shi ɗazu, sai mu taɓa shi kamar haka. Ga abu nan kamar akwati, kamar kwando, sai mu danna mun goge shi. To yanzu haka mun goge shi wannan ainihin bidiyon. To yanzu sai mu taɓa wannan na ƙasa, gashi wannan kenan, mun taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa sai mu taɓa wannan abin na gefen nan gashi nan, wannan na nan kamar right angle ko right angle, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi sai mu taɓa wannan alamar ta ƙasa. To gashi yanzu haka bidiyon ya ɗan rabu. In ka ga dama ka iya jan sa haka, in ka ga dama ka iya jan sa, to ka ɗan daidaita ya raba da ya yi rabi kamar haka. To sai ka danna good ɗin nan. To yanzu sai mu gwada play na bidiyon mu gani. In ka taho kamar haka, kun ga ko a yanzu kun ga alamun rabuwar tasa. To in ya ɗan yi kamar haka haka, to misali haka, sai ka ɗan ja shi nan. Yawwa, to kamar nan misali sai mu taɓa wannan na ƙasa, sai mu taɓa wannan almakashin. Bayan mun taɓa almakashi sai mu taɓa wannan trim to right of playhead, sai mu taɓa shi kamar haka. So yanzu bari mu gwada play na bidiyon namu gani. Sai mu dawo farko, sai mu gwada play ɗinsa. Gashi nan ya taho, gashi nan kun ga ko yanzu kun gani gashi nan rabi da rabi, rabin sa ya taho sannan rabin sa ya sake tahowa sai suka haɗe. Kun ga? To za mu iya ƙara zooming ɗinsa haka. Za mu ɗan tsayar da bidiyon sai mu ɗan yi zooming da hannayen mu haka. Ɗan yi zooming ƙara masa. To sai mu danne wannan bidiyon na ƙasa haka, ka ɗan danne, in ka danne zaka zai ɗan yi vibration, sai ka ɗan ja shi daidai nan gurbin saitin nan sun tsaya daidai, sun yi center daga nan, daga can kuma ya ɗan ba space. To sai mu gwada play ɗin yanzu mu gani. Bari mu gani. Kun ga zai taho, kun ga ya haɗu. To sai ka yanke shi zuwa inda kake so. Kun ga kenan wannan shi ma wani siddabaru ne wanda rabin mutum ya taho sannan kuma rabin sa ya zo sai suka haɗe. Kun ga wannan shi ma siddabaru ne, saboda haka gashi nan kuna gani rabin sa. To amma za ku iya ƙara in yanan ma kuke so ku bari, in yanan ma kuke so ku bari, inda kuke so dai za ku yi. To yanzu wannan yan bashi misali iya nan haka, misali kamar haka dai. To sai mu ƙara play ɗinsa mu gani. Nan rabin sa ya taho, rabin sa ya taho, suka haɗe kuma sai ya taho. To yanzu idan kun tashi kuma kuna so ku ɗora waƙa a kai, sai mu tsaya a nan, sai mu shiga audio, sai mu je folder da muka ajiye waƙar tamu ko kuma wani take haka. Misali mu shiga nan, mu je mu ɗan dudduba. Misali ko wannan ne ma ba matsala, kawai mu ɗauko kan da gwadi, sai mu danne mu ɗan dawo farkon sa haka. Ya zo nan sai mu taɓa kan abin da muka ɗora, sai mu yi ƙasa mu ga trim, sai mu taɓa, sai mu yi trim to right of playhead, sai mu danna haka, sai mu yi good. To yanzu mu gwada wannan sa mu gani playing ɗinsa. Kenan kun gani? Yawwa, to yanzu mun kammala, saboda haka sai mu yi back, mu danna back. Idan mun danna back, to ga ainihin bidiyon, sai mu taɓa kansa. Idan mun taɓa sai mu taɓa wannan alama ta biyu kenan, shine wajen yin saving ɗinsa. Gashi nan za mu zaɓa in mai kyau muke, in mai clear muke so, in mara clear ne. Gashi nan dai, ga HD, ga SD, ga 3GP. Za kuma mu iya ƙara shi haka ya ƙara clear ko kuma rage ya zama 1 MB ɗinsa. To sai mu yi exporting ɗinsa. Gashi nan yana exporting, yana exporting, yana exporting. Da zarar ya kammala exporting, to ya yi saving kenan. Yawwa, bari ya kammala sai mu buɗe shi muga abin da muka Shikenan, yawwa. To yanzu sai mu gwada playing ɗinsa domin mu gani. Ga nan za mu yi playing. Yawwa, to yanzu bari mu jira ta ɗan bari mu. Yawwa, to yanzu wannan shine yanda ake haɗa siddabaru na raba mutum ya taho, raba mutum shi ma ya taho, sannan a haɗe mutum ɗaya ya haɗe ya ba da mutum ɗaya. So wannan shine ƙarshen wannan darasin na yanda ake siddabaru. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi kuma kun amfana. Saboda haka ƙarshen wannan darasin kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Hikima TV a kowane lokaci. Insha Allahu za mu dinga kawo muku darasukan da suka shafi waɗannan abubuwa. Da haka ƙarshen wannan darasin kenan, mun gode.